أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى صحابته الكرام وزوجاته الطاهرات وآل بيته الطيبين ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yan uwa musulmi, yau muna wato yini na Lahadi, yau ne 9 ga watan Rajab, shekara 1445 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 21 ga watan Januwari na shekara 2024 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Kuma wannan karatu, cikin yarda Allah subhanahu wa ta'ala, zai zo ne daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna Community Juma'a Masjid, wanda ya shahara da Kaɗan da Hausa, a nan College Road by Kurmin Mashi, Kaduna, a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Yau ci gaba ne da karatu a cikin wannan littafi da ake ce ma wato Ashifa bi Ta'rifi Huquqil Mustafa. Za mu tashi ne a shafi na 157 a cikin fasali na 25, kuma wannan a cikin fasali na 26, wanda zai yi mana fassaran bakonnin kalmomi da kalmomin da suke da wahala na wanda muka karanta a fasali na 25, wanda fasali na 25 yana yi mana bayani ne shi kuma kan wato ɗabi'u kyawawa da kuma halaye irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo a cikin Hadithul Hasan an Ibn Abi Hala. To wannan ƙarashe ne da za mu yi cikin yarda Allah, kuma sai mu shiga sabo. To sai malam yake ce mana akwai abin da ake ce ma, ya ce wata kalluwa shine raf'ur rajuli ko raf'ur rijli bi quwwa. Ma'ana an faɗi mana daga cikin sifofin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai abin da ake ce ma at-taqalluwa, shine raf'ur rijli bi quwwa, ma'ana daga kafa cikin ƙarfi. Ma'ana kenan Annabi sallallahu alaihi wasallama jikin shi babu nauyi, ma'ana babu kasala, ba mai nauyin jiki ba ne ba shi. Wa takaffu, abin da ake nufi da at-takaffu shine almailu ila saninil mamsha wa qasdihi. Ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallama yana karkata zuwa ga ɗabi'a irin ta tafiya. Kenan manzon Allah baya tafiya irin tinkis tinkis ɗin nan, ma'ana yana tafiya ga irin ɗabi'a irin kawai tafiya kawai yake yi, bayi da ainihin wato jan kafa. Wal haun, abin da ake nufi da alhaunu shi a tafiya Annabi sallallahu alaihi wasallam, dan mun yi bayanin cewa bai da nauyin jiki, to kuma dan ka gane ga irin yadda tafiyan yake, ana nufin yana yi ne arrifqu wal waqar. Manzon Allah yakan yi abin cikin wato sauƙi da kuma kawaici da natsuwa. Wadhariya, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yanda yake alwasi'ul khatwi, manzon Allah mai miƙe zambiya ne in yana tafiya, ma'ana baya tafiya irin kaman ta takama. In zai yi tafiya yakan miƙe kafar shi, ma'ana irin miƙewa kamar yadda za ga cewa ma'ana cikakken namiji na tafiya wanda yake kuma kula da lafiyar jikin shi. Anna mashyahu kana yarfa'u fihi rijlaihi bi sur'atin wa yamuddu khatwahu. Tafiya Annabi ya kasance yana ɗaga rijilaihi, kafafunsa biyu, bi sur'atin, cikin sauri, wa yamuddu khatwahu, kuma yakan miƙa zambiyar shi, khilafa mishyatil mukhtal, sabanin wanda irin tafiyar shi yake yin takama, wa yaqsidu samtahu, kuma duk da haka manzon Allah yana nufin kawaici, ma'ana yana nufan kawaici a tafiyar shi, baya tafiya irin tinkis tinkis ɗin nan kamar yadda na bayani, yana tafiya wato cikin kuzari amma kuma tare da natsuwa. Wa kullu zalika bi rifqin, dukkan wannan wato cikin sauƙi, wa tathabbutin, kuma cikin tabbatuwa, duna ajalatin, ba cikin gaggawa ainihin na rashin natsuwa ba. Kama kala, kamar da yake cewa ka annama yanhatu min sabab, idan ka ga manzon Allah kaman ka cewa yana gangarowa daga tudu, haka zaka ganshin yana tafiya. Wa qawluhu yaftatihu al-kalama wa yahtimuhu bi ashdaqihi, manzon Allah yakan buɗi magana kuma yakan rufe magana ga dukkan ainihin wato Shi biyu. Ai wannan kenan lissati fami, idan ya nuna mana cewa manzon Allah yana da yalwar baki, bai da tsukakken baki. Ma'ana kaga wanda yake da tsukakken baki ya zama to ba abun yabo ba ne, babban baki shi ba abun yabo ba ne ba. Kaga mutum namiji yana da ƙaramin baki, ba abun yabo ba ne ba. Wal arabu tatamadahu bi hadha, kuma Larabawa yana daga cikin abun da ake yabo shine a dinga siffanta mutum da cewa yana da ainihin wato babban baki, ba ƙarami irin na mata ba. Wata zumu bi sigharil fami, kuma Larabawa sukan yi suka ga ainihin mutumin da ke da ƙaramin baki, kamar tsuntsu kenan. Wa ashaha ay mala wan qabada, ma'ana ashaha mala yakan karkato, wan qabada kuma yakan ainihin wato haɗu da tsayuwa. Wa habbul ghamami, da abin da ake nufi da kalma habbul ghamam ana nufin albarad, ma'ana sanyi. Wa qawluhu fayaruddu dhalika bil khassa ala al'amma, yakan mayar da haka wato keɓantattu akan gama gari. Ai ja'ala min juz'i nafsihi, ya sanya wani ɓangare na rayuwar shi, ma yuwassilul khassata ilaihi, ma yuwassilul khassata ilaihi, abin da zai ba wato keɓantattu dama zuwa gare shi. Fatuwassalu anhu lil amma, sai a sadar da wannan abun da aka sama daga gare shi din zuwa ga gama gari. Wakila aka ce ya ja'alu minhu lil khassa, yana sanya wannan lokacin ga keɓantattu, thumma yubdilu, sannan ya musanya su fi juz'in akhar, ga wani ɓangare na daban, bil amma, ga kowa da kowa. Wa yadkhuluna ruwadan, kuma sukan shigo zuwa wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama domin buƙatar su, ai mutajina ilaihi, suna masu buƙata zuwa gare shi, wa talibina lima inda, kuma suna neman abin da ke wurin shi ya ba su. Wala yansarifuna, ba sa fita daga inda yake, illa an zawaqin, sai sun samu abin da suke nema din, ma'ana sai da ɗanɗana, ma'ana sai sun samu abin da suke buƙata. Kila anna ilmin ya ta'allamuna, wa aka ce saboda wani ilimi da suka koya. Wa yushbihu an yakuna ala zahiri, kuma zai iya yiwuwa abin ya kasance a yanda yake a bayyane, ma'ana abin da suke nema wanda suka taho domin shi sai sun samu. Ai fil ghalibi wal akthar, ana nufin ga galibi ko ga mafi yawa. Wal atad shine an ce al atad shine al idda ko al udda, tattali. Wa shay'ul hadir al mu'ad, ko al shay'ul hadir al mu'ad, abin da yake yana nan an tanaje shi. Wal mu'azara, abin da ake nufi da shi shine al mu'awana, taimakekeniya. Wa qawluhu la yuwattinu al amakin, ma'ana baya dawamar da wurare, ai la yattakhidhu li musallahu mawdi'an ma'luman, baya rikan wato wani wuri sananne li musallahu domin yin sallar shi. Wa qad warada nahyuhu an hadha mufassaran fi ghairi hadha al hadith, kuma irin wannan bayanin ya zo abin fassarawa, ma'ana a fi ghairi hadha al hadith, a wannan hadisin da ba wannan ba. Wa sabarahu, abin da ake nufi da sabarahu, ay habasa nafsahu ala ma yuridu sahibuhu, ya tsare kanshi akan abin da abokin shi ke so. Wala tu'abbanu fihi al-huram, kuma ba a ambatan wato alfarma na mutane, ma'ana ba a faɗawa mutuncin mutane a majalisin manzon Allah. Ai la yuzkarna fihi bisu'in wala tunsa, ma'ana kenan ba falatatuhu, ai ba ambatan wato mummuna, kuma ba a nanata ainihin wani abin da yake mai kama da haka a majalisin shi. Wala tunsa falatatuhu, ai la yutahaddathu biha, ma'ana ba a tattauna irin wannan abubuwan da ake yi din na wasu tuba-tubai na maganganu a wurin shi. Ai lam takun fihi falta wa in kanat min ahadin sutirat, ma'ana kenan a Annabi sallallahu alaihi wasallam babu wani wanda za a same shi da wani abun da ba a ji daɗi ba, kuma ko da ma an samu to za a suturce wannan abun, ba za a bari a tattauna ba, dan zai zamanto kamar cin fuska game da shi wanda hakan ya bayyana gare shi. Wa yurdifuna, kuma suna yin taimako, ayyu'inuna, suna taimakawa.
Wasakhab ay al-kathiru siya, hayaniya ko yawaita ihu, duk ba a yi a majalisin manzon Allah. Wa qawluhu wala yaqbalu sana'a illa min mukafin, manzon Allah baya karɓan yabo sai dai ga mai sakawa. Qila muqtasidun fi sana'ihi wa madihi, cewa manzon Allah shi tsaka-tsaki ne wurin yabon shi da kuma yin wato wurin yin yabo a gare shi. Wakila illa min muslimin, aka ce sai daga musulmi. Wakila illa min mukafi'in ala yadin sabaqat min annabi sallallahu alaihi wasallam lahu, sai ga mai sakawa ga wani baiwa ko kyauta wanda annabi ya yi mishi. Wa yastafizuhu ay yastakhifuhu, yana sauƙaƙa abun. Wa fi hadithin akhar fi wasfi sallallahu alaihi wasallam manhusul aqib, ana nufin cewa shi annabi sallallahu alaihi wasallam diddigen shi bai da ainihin wato ba kikibebe ba ne baka ga, ma'ana bai da tsoka wanda yake kaga kikibebe kamar an haka. Shi nan wato diddigen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nan ba kikibebe ba ne ba kamar irin matan nan, musamman a yi haƙuri, kamar irin matan kudu, in ka kafan sa ga kamar da nama a cura can baya ɗin nan, babu alaman ƙarshe ta wajen diddige ke ce, to bai da irin wannan kafan. Wa ahdabul ashfar ay tawil sha'riha, manzon Allah kuma gashin idan shi yana da tsawo. Wannan shine ƙarshen wannan fasalin kenan, ƙarshen kuma babi na biyu kenan. Sai babi na uku, albabu thalith, babi na uku, fi ma warada min sahih akhbar, shin abin da ya zo daga cikin ingantattun labarai, wa mashhuriya, da kuma abin da suka shahara na labaran, bi azimi qadarihi, wanda suke yin bayani game da girman darajar manzon Allah inda rabbi, a wurin ubangijin shi, wa manzilatihi, da matsayin manzon Allah, wa ma khassahu bihi, da abin da ubangijin shi ya keɓance shi da shi wanda babu wanda ke da shi a cikin manzanni da annabawa, ba ma cikin mutane ba, a cikin manzanni da annabawa, fi ne a wa'annan gidajen guda biyu, duniya da lahira, min karamatihi sallallahu alaihi wasallam, na karamar manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. La khilafa, babu saɓani a wurin dukkan masu hankali daga cikin musulmi, annahu akramul bashar, cewa shi manzon Allah shine mafi karamci, shine mafi daraja a cikin dukkan mutane baki ɗaya. Wa sayyidu waladi Adam, kuma shine shugaban duk 'yan adam baki ɗaya. Wa afdalun nasi manzilatan inda Allah, kuma shine yafi dukkan mutane matsayi a wurin Allah. Wa a'lahum daraja, kuma shi yafi su ɗaukakan daraja. Wa aqrabuhum zulfa, kuma shi yafi su kusanci da Allah. Wa alam, wannan babu saɓani a wurin dukkan musulmin duniya, na wannan al'umma da na al'umman ma da ta gabace mu. Wa'alam, ka sani, annal ahadith alwaridata fi dhalika kathiratun jidda, ka sani hadisai da suka zo suke bayani game da cewa manzon Allah ya fi dukkan mutane, shine shugaba a cikin dukkan 'ya'yan Adam, shine ya fi mutane matsayi a wurin Allah, shi ya fi mutane dukkan ɗaukakan daraja, shine ya fi kusa ga Allah a cikin dukkan manzanni da dukkan annabawa. Hadisan da suka taho suke bayanin haka suna da yawa ƙwarai. وقد اقتصرنا منها على صحيحها, amma mu mun takaitu akan ingantattu daga cikin su, wa muntashiriha, da wanda suka yaɗu mutane suka san su. Wa hasarna ma'aniya ma warada minha fi 12 faslan, kuma mun tattara ma'anonin abin da ya zo daga haka din, mun ware fasali ɗaiɗai guda 12 a cikin wannan babi na uku don mi wannan bayani kawai game da abin da ya shafi waɗannan ɓangarori da muka ji, wanda yake nuna cewa fifiko na Annabi sallallahu alaihi wasallama ga dukkan annabawa da manzanni. الفصل الأول, fasali na farko, فيما ورد من ذكر مكانته عند ربه عز وجل, cikin abin da ya zo na ambatan matsayin shi a wurin ubangijin shi wanda ya buwa ya girmama, walistifa, da kuma zaɓen shi da ya yi, wa rifa'ati zikri, da ɗaukakan ambatan shi, wa tafdil, da fifita shi da aka yi, wa siyadati waladi Adam, da kuma jagoranci da shugabanci da yake yi ma 'yan adam baki ɗaya, wa ma khassahu bihi fi dunya, da abin da Allah ya keɓance shi da shi a nan duniya, min mazayar rutab, na ainihin wasu abin da suka bambanta na darajoji, wa barakatismihi tayyib, da kuma albarkan sunan shi mai tsarki, shi mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi.
وقال القاضي أبو الفضل عياض يتي: أخبرنا الشيخ أبو محمد عبد الله بن أحمد العادل إذنا بلفظه، إذني لفظنسا، قال حدثنا أبو الحسن الفرغاني قال حدثنا أم القاسم بنت أبي بكر بن يعقوب عن أبيها حدثنا حاتم وهو ابن عقيل عن يحيى وهو ابن إسماعيل عن يحيى الحماني قال حدثنا قيس عن الأعمش عن عباية بن ربيعي عن ابن عباس رضي الله عنهما أنه قال، daga Abdullahi dan Abbas Allah ya yarda shi ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, inna Allah ta'ala qasama al-khalqa qismaini, Allah ya raba halittu zuwa kashi biyu. Faja'alani min khairihim qisman, sai ya sanya ni cikin wanda ya fi alherinsa a cikin wannan kashi biyun. Fadhalika qawluhu ta'ala, wannan shine cewar da madaukakin sarki yayi, ashabul yamin, ma'abuta dama, wa ashabul shimal, da ma'abuta hagu. Fa ana min ashabil yamin, ni kuma ina daga cikin ma'abuta dama. Wa ana khairu ashabil yamin, kuma ni ne fiyayyen ma'abuta dama. Thumma ja'ala al-qismaini athlafan, sannan ya sanya wayannan kashi biyun suka zama uku. Faja'alani fi khairiha thuluthan, sai ya sanya ni cikin mafi alherin su ga ɗayan ukun nan. Wa zalika qawluhu ta'ala, wannan shine inda ya ce fa ashabul maimana, wato kenan ma'abuta albarka, wa ashabul mash'ama, da ma'abuta shu'umci, wasabiquna sabiqun, da kuma wanda suke sun tsere wa kowa, sun tsere wa kowa. Yace to fa ana minas sabiqin, ni ina daga cikin wanda suka tsere, suka yi kere, suka wuce kowa. Wa ana khairu sabiqin, kuma ni ne fiyayyen wanda ya fi kowa. Thumma ja'ala al-athlafa qaba'il, sannan ya sanya wa'annan ukun suka zama kabilu. Wa ja'alani min khairiha qabila, sai ya sanya ni daga cikin wanda suka fi su daraja wurin dukkan kabilu. Wa zalika qawluhu ta'ala, wannan shine inda ya ce waja'alnakum shu'uban, mun sanya ku wato ɓangare ɓangare, wa qaba'ila, da kuma kabilu. Mun gane ko? Kamar yanzu nan Najeriya, kaga za a ce a sha'abun Najeri, ana nufin duk mutanen Najeriya. Kaga nan ɓangaren Najeriya ko ka gani wata kasan su ma can a kira su da haka. To za ga cewa ai in an ce mutanen Najeriya a nan ana nufin duka ɗaya ne su. To amma a ciki akwai kabilu. Mun fahimta ai ko? A ciki akwai kabilu daban-daban. To saboda haka kuma ya sanya mutane irin haka gaba ɗaya na wani ɓangare, sannan kuma da ƙabilu a cikinsu. Al'aya ya ce to fa ana atqa waladi Adam, ni ne na jin tsoron Allah a cikin 'ya'yan Adam. Wa akramuhum ala Allah, kuma ni ne fi su daraja a wurin Allah baki ɗaya. Ma'ana dukkan mutane na fi su daraja, na fi su matsayi a wurin Allah. Wala fakhara, amma ba alfahari nake yi ba. Thumma ja'ala al-qaba'ila buyutan, sannan kabilun kuma sai ya sanya su gidaje gidaje. Mun fahimta ai ko? Za ga a kabila ɗaya ce, amma wannan gidan daban, wancan gidan daban. Fajalani min khairiha baitan, sai ya sanya ni daga cikin mafi alherin su ga gida. Fadhalika qawluhu ta'ala, wannan shine cewa da yi inna ma yuridu Allahu li yudhhiba ankum ar-rijsa ahlal bait, abin da Allah yake nufi lalle ne da ya tafiyar muku da dukkan wani datti, ya kuma abota gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Al-aya, wannan ita ayar. Amma wannan hadisin al-Allamatul Albani ya zo da shi a cikin wato Silsilatul Ahadith ad-Da'ifa. Wato kenan ga irin wannan tsarin da aka zo da hadisin shine inda matsalan take, amma abubuwan da ya faɗa a ciki wanda ɗin haka suke. Kamar daga ciki babu shakka cewa manzon Allah shine ya fi kowa tsoron Allah, shi ya fi kowa daraja, kuma shine ainihin ya fi kowa wato tsaftan dangantaka, kuma ƙabilar shi ce tafi kowace ƙabila a cikin ƙabilun Larabawa. Kuma gaba ɗaya kenan babu wani ƙabila da ta kai ƙabilar Larabawa. Kenan Larabawa na sama da dukkan ƙabilu. To a cikin Larabawan kuma Ƙuraishu suna sama da dukkan wato ƙabilu. A cikin Ƙuraishu ɗin kuma Banu Hashim suna gaba ga dukkan sauran wato gidajen. To shine daidai bayanin kenan. وعن أبي سلمة عن أبي هريرة أنه قال: قالوا يا رسول الله.
Daga Abu da ma'ana suke cewa ya manzan Allah, kamar yadda ya zo wannan hadisin daga Abu Huraira, mata wajabat lakan nubuwa, yaushe ne annabta ta tabbata gare ka? Kala, sai manzan Allah ya ce wa Adamu bainar ruhi wal jasad. A daidai lokacin da hakan ya tabbata gare ni, lokacin Annabi Adam yana tsakanin rai da jiki, ma'ana tun kafin a hura mishi rai kenan. Mun gane ko? Wannan hadisi ya tabbata kenan. Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar da annabtan Annabi sallallahu alaihi wasallama tun a can a baya, tun kafin ma a hura ma Adamu rai ya zo nan duniya ya rayu. Allah ya tabbatar da manzan annabtan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine abin da wannan hadisin yake nufi. Wa an Wasilata ibn al-Asqa qala, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, inna Allah astafa min waladi Adama Ibrahima, inna Allah astafa min waladi Ibrahima Isma'il. Allah maɗaukakin sarki ya zaɓi Ismail, ya fifita shi a cikin 'ya'yan Annabi Ibrahim. A cikin duk 'ya'yan Annabi Ibrahim, ma'ana Ismail da Ishaq da sauran jikoki, to Allah ya fifita Ismail fiye da Ishaq. Ma'ana Ismail a wurin Allah ya fi girman daraja akan shi Ishaq. Wastafa min waladi Ismaila bani Kinana. A cikin kuma 'ya'yan su Annabi Ismail, wanda su ne suka fi kowa daraja da matsayi, su ake ce ma Banu Kinana. Wastafa min bani Kinana ta Quraishan. A cikin kuma Banu Kinana wanda ya haifi 'ya'ya da yawa, amma suwa suka fi daraja da matsayi? Su ne Quraishawa. Wastafa min Quraishin bani Hashim. A cikin Quraishawa kuma wanda suka fi kowa daraja da matsayi, wanda kowa yana ya sallama musu hakan, su ne Banu Hashim. Mun gane ko? Wastafani min bani Hashim, ni kuma a cikin Banu Hashim manzan Allah sai ya zaɓe ni na fi kowa. To kaji yadda aka yi wannan hadisi ne tabbatacce, kaji yadda wannan abun ya taho kenan. Mun fahimta ai ko? To kenan manzan Allah shine zaɓaɓɓe a cikin 'ya'yan Annabi Ibrahim. Mun fahimta ai ko? Manzan Allah shine ya fi kowa a duk cikin 'ya'yan Annabi Ibrahim baki ɗaya. Wa min hadisi Anas radiyallahu anhu, da kuma hadisin Anas, Allah madaukakin sarki ya da shi, yace ana akramu waladi Adama ala rabbi wala fakhra, ni ne na fi dukkan 'yan Adam daraja a wurin Ubangiji na, ba alfahari nake yi ba. Mun gane ai ko? Sai dai shi wannan hadisin haka yake, amma ga yanda aka samo shi hadisi ne mai rauni ga hanyar da aka same shi. Amma dama kuma maganan tabbatacciya ce, a cikin dukkan 'ya'yan Adam manzan Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fi dukkan su daraja a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi hadith Ibn Abbas ana akramul awwalina wal akhirin wala fakhra. Lalle ne na farko da na ƙarshe din na fi su daraja, ba kuma alfahari nake ba. Shi ma wannan hadisin magana haka take, amma bai tabbata ba ta hanyar da aka same shi, ta wannan hanyar da muke karantawa. Wa na Aisha radiyallahu anha anhu sallallahu alaihi wasallam, daga Aisha ita kuma hadisin ta daga mai tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, yace atani Jibril alaihi salam, Jibril ya zo wurina, amincin Allah ya tabbata ga Jibril. Faqala, sai ya ce qallabtu masharikal ardi wa magharibaha, na juya gabacin ƙasa da yammacin ƙasa, falam ara rajulan, ban taɓa ganin wani mutum ba, afdala min Muhammadin, wanda ya fi Muhammad falala, walam ara bani abin, ban taɓa ganin 'ya'yan uba ba, afdala min bani Hashim, wanda suka fi Banu Hashim daraja. Shi ma wannan hadisin magana haka take, amma ta hanyar da aka same shi ne bai inganta ba. To wannan shine bayanan kamar yadda aka ji nake yi. Wa ana Anas radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam utiya bil buraq. Anas yake cewa an zo wa Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da wannan wato alfadari da ake cewa buraka, lailata usriya bihi, daren da aka yi Isra'i da shi. Fastas'aba alaihi, sai abun yi mai wahala ne ya bada labari kenan. Ma'ana saboda manzo Allah ya san za a kare tashin ya bada labarin. Faqala lahu Jibril, A ma'ana kenan, afwan jama'a, fastas'aba alaihi, sai dabban ta zamanto take mai hutsu. Ita dabban, mun gane ko? Sai dabban ke mai hutsu. Faƙala lahu Jibril, sai Jibril ke ce ma wannan burakan, shi alfadarin, bi Muhammadin tafa'alu hadha? Muhammad kake ma haka? Fama rakibaka ahadun akrama ala Allah minhu, babu wani da ya kai daraja a wurin Allah da ya hau bayanka wanda yake da daraja a wurin Allah da ta kai darajar Muhammad, amma shi kake mahutsu. Farfadda arakan, shikenan wannan dabba sai ya shiga damuwa, sai ainihin wato wannan dabba ya dinga ketowa da zufa saboda wannan abin da ya yi. Bayan Jibril ya sanar da shi ya gane waye, saboda shi bai sani ba, illa iyaka kawai Jibril ya taho da shi nan duniya, ya taho da shi nan garin Makka, nan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi kuma kawai ya ga za a hau, shi yasa ya yi hutsin, domin shi ba abin hawa ne na nan duniya ba, shi yasa ya yi wannan hutsin. Shine Jibril ya sanar da shi, yake cewa ka ko san waye wannan? To shi yasa dabban ya dinga ya cika da zufa. Mun fahimta ai ko? Yawwa, wannan hadisin ya tabbata. Wa an Ibn Abbas radiyallahu anhu ma, da kuma Abdullahi dan Abbas, Allah ya yarda su, ya ce lamma khalaqa Allahu Adama ahbatani fi sulbihi ila al-ard. A lokacin da Allah madaukakin sarki ya halicci Adam, saboda haka ahbatani, sai ya sauko da ni, ila al-ard, zuwa nan doron ƙasa, fi sulbihi, a cikin tsatsan Adam. Wa ja'alani fi sulbi Nuhin, sai kuma ya sanya ni a cikin tsatsan Nuh, fi safinati, cikin jirgi. Wa qadhafa bi fi nari fi sulbi Ibrahim, sannan kuma ya jefa ni a cikin tsatsan Annabi Ibrahim lokacin da aka jefa shi cikin wuta. Thumma lam yazal yanquluni fil aslab, sannan Allah bai gushe ba yana ɗauka na a cikin wato tsatso alkarima, masu karamci, ilal arhami, zuwa ga ainihin mahaifa, at-tahira, masu tsarki, wanda alaƙar da ke tsakaninsu alaƙa ce ta aure, hatta akhrajani baina abawayya, har ya fitar da ni a tsakanin mahaifina da mahaifiyata, lam yaltaqiya, wanda ba sun haɗu ba ne ba, ala sifahin, akan zina, qattu, da ɗai ba akan haka suka haɗu ba, duk da lokaci na jahiliya kawai kama aje ne ake, amma duk da haka ya ce ba haka suka haɗu ba. Wa ila hadha, zuwa ga wannan kenan, ashara al-Abbas ibn Abdul Muttalib radiyallahu anhu bi qawli, shi Abbas dan Abdul Muttalib yake yin nuni, Allah ya da shi, ta inda yake cewa dan yin alfahari da wannan ɗana su. Shi Abbas ɗan mahaifin manzon Allah ne. To ga abin da yake yin alfahari da shi, yake cewa min qabli hatibta fi dhilali wa fi mustawda'in haythu yukhsafu alwaraqu. Yace min qabli hatin, kafin duniya, tibta, ka ji daɗinka, fi dhilali, a cikin wato inuwoyi, yana nufin cikin wato kenan tsatso, wa fi mustawda'in, da kuma cikin inda da aka ajiye ka na tsatso, haythu yukhsafu alwaraqu, inda ainihin wato ake sanya dukkan wani wato alwaraq, wato ganye na itace. Thumma habatta albilada la basharun anta wala mudghatun wala alaqu. Yace thumma habatta albilad, sannan ka sauko garuruwa, la basharun, ba a matsayin jiki ba, anta, kai ɗin nan, wala mudghatun, kuma ba a matsayin tsoka ba, wala alaqun, kuma ba a matsayin gudan jini ba, bal nutfatun tarkabu safina wa qad aljama nasran wa ahlahu al-gharaq. Yace bal a'aha nutfatun, a matsayin wato ɗigo na ruwa, tarkabu safina, kake hawa wato jirgi kenan na Annabi Nuhu alaihi salam. Mun gane ai ko? Shine ke nufin tarkabu safina, kake hawa jirgi. Wa qad aljama nasran wa ahlahu al-gharaq, alhalan Allah madaukakin sarki ya sanya wa ainihin wato wannan wato masu yin bauta na gumaka, ya sanya musu wato linzami, ya kuma tabbatar da nutsewa ga waɗannan da suka yi bautan gumaka.
Wannan shine kamar yadda yake ake ce mana shi wato Adam ya kasance yana da 'ya'ya. 'Ya'yan nan akwai Nasir, akwai Wadd, akwai Suwa, akwai Ya'udh, akwai Ya'uq. Sun kasance bayan Allah ne na gari, sai suka mutu. Mutanen zamaninsu suka yi bakin ciki, sai shaidan ya zo tsinanne, Allah ya tsine mishi albarka, ya zo sai ya suranta musu irin ƙarfe fari ko ƙarfe mai fatsi-fatsi da tagulla, ya suranta irin jikinsa a ciki, ma'ana aka yi mutum mutumi wai don su dinga ɗebe kewa in sun gansu, don su rage bakin ciki. Saboda haka sai ya sanya su a can ƙarshen masallaci suna halaka. Sai ya zo ya ce wa'annan generation ɗin na ƙarewa, sai ya zo ya ce ma sabon generation cewa wa'ancan ga abin da suke bauta ma, abin bautan su kenan. A nan ne shirka ta bayyana a doron ƙasa, wanda har yanzu ake ta fama da ita, kuma manzanni suke ta kokowa da ita. Masu yin ba da kariya da shirka ainihin suka ci gaba, ba su daina ba. Wannan ne dalilin bayanan shirka, sakamakon wato shedancin shedan. Shedan ne ya bayar da gudunmuwa wurin bayanar da shirka, ya kuma dilmiyar da mutane, mutane kuma da yawa a sakamakon hakan za su zama yan wuta. In gane ai ko? To wannan a daidai lokacin da ainihin wato lokacin da aka yi ruwan tufanu, ruwa ya ɓoye, sannan kuma har ila yau wani tsinannen wato ya zo ya bayyanar da su, sai ya zamanto cewa Larabawa suka samu abin bauta cikin waɗannan abubuwan da suke daɗaɗɗu. Bayan wannan shi da ya zo ya bayyanar da su, ya zo ya kawo su cikin wato tsibirin Larabawa, aka sami suka zame abin bauta. Yake cewa tunqalu min salibin ila rahimi idza mada alamun ba da tabaqu. Yake cewa tunqalu, ana ɗauke ka, min salibin, daga tsatso, ila rahimin, zuwa ga ainihin mahaifa, idza mada alamun, idan wannan duniyar ta gushe, ma'ana idan wannan generation ɗin ya wuce, ba da tabaku, sai wani generation ɗin ya bayyana ta inda za a kai ka. Yace sun mahtawa baitukal muhaiminu min khindiki aliya'a tahta hannutuku. Yace sun mahtawa baitukal muhaimin, sannan wannan gida naka wanda ya zamanto mai shaida, ya zamanto ya tattaro, min khindifin, daga wata mace, wato mun fahimta ko ce daga wata mace, aliya'a, wacce take maɗaukakiya, ta hannu tuku, wanda a ƙarƙashinta ake ta samun wato a ɓangaren wato nan doron ƙasa, ma'ana kenan a tsakiyan kai, a tsakiyan mutane. Wa anta lamma wulidta ashraqatil ardu wa da'at bi nurikal ufuqu. Yace wa anta, kuma kai ɗin nan, lamma wulidta, a lokacin da aka haife ka, ashraqatil ardu, ƙasa ta haske, ma'ana sanda aka haife ka ka haskaka duniya. Wa da'at bi nurikal ufuqu, kuma duk sasannin duniya sai da suka yi haske da haskenka lokacin haihuwarka. Wannan sanannen abu ne a cikin wato Larabawa, lokacin da aka haifi manzon Allah an san da wannan, mahaifin manzon Allah ta gani. Ainihin ma hatta wuraren bauta na Kisra sai da ya tsage, wannan wutar ta mutu. Abubuwa da dama na ban mamaki lokacin haihuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, hasken da ya taso daga gare shi ya shiga duniya dukkan baki ɗaya, mahaifiyar shi ta gani. Mutanen da suka rayu a lokacin, wanda suke rayu irin su Abbas da yake hakaito na labarin, duka sun san da wannan. Fa nahnu fi dhalika ad-diya'u wa fi an-nuri wa subul rashadi nakhtariqu. Yace fa nahnu, sai gashi mu mun zama mu ɗin nan, fi zalika, cikin haka muka zama ad-diya'u, haske mai kyalli, wa fi nuri, da kuma haske mai haske irin wannan ba mai kashe ido ba, nakhtariqu, muke ketawa, wa subulur rashadi, da kuma ainihin wato hanyoyi na shari'a duk muke ketawa. Ma'ana kai ne ka zamanto wato sanadiyyar mu, sanadiyyar shari'ar mu kenan. Ya bar da naril khaliliya sababan li'ismatin nari wahaya tahtariku.
Sai ke cewa ya barda naril khalili, ya kai sanyin wannan wutan nan na badaɗayin Allah. Ma'ana yana nufin cewa kenan kai ne Allah maɗaukakin sarki ya sanya ka, wato cikin yardar shi Allah ya sanya ka cikin tsatson Annabi Ibrahim, dan ai daidai lokacin bai haihu ba. Ya ce to kenan kai ne wannan sanyin da ya bice zafin wannan wutan da aka jefa badaɗayin Allah ciki. Ya sababan, ya kai ne wanda ka zama sababi li ismatin nari, da tsare wannan wutan, wahiya tahtariqu, alhalin tana ta ainihin ci gaba da ci, tana ainihin wato ci, tana kama kirare tana ci, amma ka zamanto wato isma na tsarewa da Allah maɗaukacin sarki ya amfani da kai don tsarewa da hana ta zafi. Wannan yabo ne kenan da yake yi. وروى عنه صلى الله عليه وسلم أبو ذر وابن عمر وابن عباس وأبو هريرة وجابر بن عبد الله. Wayannan sahabbai da aka ji, Abu Dharrin ɗaya kenan, da Ibnu Umar da Ibnu Abbasin da Abu Huraira da Jabir, sahabban nan su biyar sun roito daga Annabi sallallahu alaihi wasallama annahu qala, ya ce: utitu khamsan, an bani abubuwa biyar. Wa fi ba'dha, a wata ruwayan kuma ya ce sittan, an bani abubuwa shida. Ma'ana Allah ya bani wasu abubuwa biyar, a wata ruwayan ya ce Allah ya bani wasu abubuwa har guda shida. Lam yu'tahunna nabiyyun qabli, wanda babu wani annabi kafin ni da aka taɓa wa'annan abubuwan. Na farko yake cewa nusirtu bir ru'bi masirata shahar, an taimake ni da jefa tsoro cikin zukatan kafirai. A duk lokacin da yaƙi zai faru a tsakanina da su suka sani, to daga inda zan taso in iske su, an sanya musu tsoro na abin da zai kai tafiya wata guda. In tafiya za a yi ya kai wata guda akan abin hawa, suna cikin jin tsoro da firgici. Allah ya mun wannan taimakon. Wa ju'ilat liyal ardu masjidan, kuma an sanya mun ko ina na doron ƙasa a matsayin wato masallaci. A duk inda ka samu sai kai sallah, ba lalle lalle sai ka je masallaci ba. Wa tahuran, da kuma wurin tsarki. Abinda nake nufi, idan da mutum zai zama yana matafiyi, to duk inda ya yada zango, in dai lokacin sallah ya yi sallah wurin, ko da ba masallaci ba ne ba, saboda wannan wurin ya zama masallaci ga Annabi, ya zamanto kuma wuri wanda yake mai tsarki, mai tsarkakewa. Kuma idan taimama tasa, idan mutum ya rasa ruwa, ko yana cikin janaba, ko yana cikin hadasi ya rasa ruwa, zai yi amfani da wannan ƙasa a matsayin wato ta tsaya makwafin alaula, kuma sallar shi ta zama karɓaɓɓiya. Abinda aka hana mai janaba ko aka hana mai hadasi da yi, idan ya yi amfani da ƙasa ta hanyar taimama, duk sai ya yi da su. To wannan Annabi kaɗai aka ba, sauran manzannin da suka gabace shi da annabawa ba a ba su wannan ba. Fa ayyuma rajulun min ummati, kowane mutum daga cikin al'ummata, adrakatu sala, sallah ta riske shi a ko ina yake, fal yusalli, yayi sallar shi, ba sai lalle ya je masallaci ba. Wa uhillat li al-ghanaim, kuma an halatta mun ganimomi. Al'ummar da suka gabaci Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan sun yaki ba a halatta musu ganima ba, sai dai su tara dukiyar kafirai da aka kwata, dukiyar da aka sai da giya, da dukiyar da aka yi karuwanci ne, da dukiyar da aka yi ɓanna iri-iri ne, duk sai dai a tara. Idan an tara a sa wuta, shikenan a sa musu wuta, ba a halatta muku da ku ci ba. Amma mu yanzu dukiyar da suka tara na riba ne, da dukiyar da suka tara ne na wato na kowane irin aiki ne, da duk suka tara, in dai ya halatta mu an cika sharuɗa na ai jihadi, in mun yaƙe su, kowace irin dukiya ce, na wanda suka sayar da giya ne, na wanda suka yi menene, wannan dukiyar duk za mu ƙwace ta a matsayin ta halatta mu ci, mu ci da 'ya'yanmu, ba babu wanda ya ci haram. Allah ya halatta mana duk wannan ƙazantan mu, Allah ya tsaftace a gare mu, su a gare su ne take ƙazanta, kuma su fuskanci azaba. To wannan Annabi kadai aka yi ma wannan alfarma a cikin dukkan manzanni da annabawa. Walam tahilla li nabiyyin qabli, babu wani annabi da ya gabace da aka halatta mishi cin ganima. Idan an tara sai dai a batta wuta ta zo ta cinye. Wa bu'ithu ila nasi kafa, kuma an aiko ni zuwa ga mutane baki ɗayansu. Su ko manzannin da suka gabata, kowa ana aiko shi ne zuwa ga jama'a shi kadai. Wa utitu shafa'a, kuma an bani ceto na gaba ɗaya. Su ko dukkan manzanni babu wanda zai iya yin ceto. Duk in an je wurin su cewa za su yi a je wurin na gaba, shi ma wancan ya ce a je wurin na gaba, a ƙarshe sai ya zamanto cewa babu wurin wanda za a zo, sai dai a tafi wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan ceton ni kadai aka ba, ba a ba wani manzo ba in ba ni ba.
Wa fi riwayatin badala hadhihi kalima, a wata riwaya kuma maimakon wannan kalman, wa qila li, aka ce min sal, ka roƙa, tu'ta, abun nan da ka roƙa za a baka, roƙa kawai, in ka roƙa za a baka. Babu wani manzon da za a bashi wannan dama a gobe kiyama Allah ya ce ka to da kai wannan roƙon. Babu wanda ma zai magana da Allah cikin manzanni a cikin wannan dandazon taron sai dai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, domin kowa ta kan shi yake yi a wannan rana, baya ta wani, ko ta ɗan shi ma da iyalan shi baya yi, sai manzon Allah ne yake yin ta kowa a wannan lokaci. Zai zamanto cewa zai yi magana da kowa zai shiga cikin inuwarta. Wa urida alayya ummati, kuma an gitto min da al'ummata. Falam yakhfa alayya attabi'u min al-matbu'i, sai zamanto cewa wanda ke bi da wanda ake bi bai ɓoyi ba gare ni. To nan mai tahqiqi ya ce gaskiya shi bai gano inda wannan maganan take ba a cikin hadisan. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, bu'istu ila al-ahmar wal aswad, ni an aiko ne zuwa ga ja wal aswad da kuma baƙar fata, ma'ana zuwa ga baƙar fata da sauran kaloli, an aiko ne zuwa gare su dukkan baki ɗaya, yana nufin mutanen duniya baki ɗayansu. Kila aka ce asudu baƙaƙe al-arab, larabawa su ne asudu ɗin baƙaƙe da ake nufi. Li'anna al-ghaliba ala alwanihim al-udma, domin abin da ya rinjaya ga ainihin kalan jikin larabawa shine ai kala irin kalan ƙasa. Mun gane ai ko? In ka kalli larabawa za gansu da yawancin su ruwan ƙasa ne, ma'ana kaman kalan alkama shi ya rinjaya. Fahum min as-sud, su ma suna cikin baƙaƙe. Wal humru, su kuma jajaye, al'ajam, su ne waɗanda ba larabawa ba. Wakila aka ce albidu farare, wasudu da kuma baƙaƙe, min al'umam, daga sauran al'ummomi, su ake nufi da al'amar ɗin, ana nufin farar fata da kuma mu. Wakila aka ce alhumru, abinda ake nufi da alhumru jajaye, al'insu, su ne mutane. Wasudu baƙaƙe kuma aljinnu, aljanu, ma'ana an aiko ni zuwa ga aljanu da mutane. Wa fil hadith al-akhar, a wani hadisin na daban, an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abu Hurairah yake cewa nusirtu bir ru'ub, an taimake ni da sanya mun firgici cikin zukatan kafirai. Wa utitu jawami al-kalimi, kuma an bani wato iya takaita magana, abinda magana ce kaɗan wacce take ta ƙunshi ma'anoni masu yawa, amma maganan wato ma'ana kenan Annabi sallallahu alaihi wasallama shi maganar shi inda za a ce za ka zo ka yi ta sai ka rubuta kalma kusan 500, amma shi zai yi ta a sentence ɗaya ko a sentence biyu, wanda in za ka zo ka warware su sai sun kai kalmomi 500. To an ba shi haka shi. Wa baina ana na'imun, ana nan wata rana ina bacci, idh ji'a bi mafatihi khaza'in al-ardi, sai ga an zo min da mabudai na taskokin ƙasa, fa wudi'at fi yadayya, sai aka aje su a wato hannaye na, ma'ana an ba manzon Allah mabudan taskokin ƙasa. Wa fi riwayatin anhu, a wata ruwaya kuma, wa khutima bi annubuwa annabiyun, daga ni kuma aka rufe babu wani annabi, ma'ana an rufe annabawa da ni, daga ni ba za a aiko na annabi ba. Wa an Uqba ibn Amir annahu qala qala sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, inni faratun lakum, ni ne mai shigewa gaba mai shiryawa da nake sauraron ku, wa ana shahidun alaikum, kuma ni zan yi shaida gare ku ya ku al'ummata. Wa inni wallahi la'anzuru ila haudil an, kuma ni na rantse da Allah ina ganin tafkin nan na ruwa da aka bani na ruwan Alkausar a yanzu nan. Wa inni, kuma lalle ni, qad utitu, lalle ne an bani mafatiha khaza'in al-ardi, mabudan taskokin ƙasa. Wa inni wallahi, kuma ni ɗin nan na rantse, ma akhafu alaikum an tushriku ba'di, bana ji muku tsoron bayana za ku komo ku zama mushrikai ku yi shirka, walakin ni akhafu alaikum an tanafasu fiha, sai dai abin da nake ji muku tsoro za ku zo ne ku dinga ainihin wato ribibi da ainihin wato kokowa saboda duniya, ma'ana duniya ce nake ji muku tsoro, ba wai tsoro nake ji na za ku zo ku bar Allah ku komo ku yi shirka ba, sai dai ina ji muku tsoro game da duniya ba za a same ku da sauƙi ba. Shi yasa sahabbai sai suka tsorata ku game da wannan, ba su yarda da duniyan ta shagalantar da su ba kuwa. Mu ko yanzu ka kalle yadda abubuwan suke a nan malam, duk mutumin da baka zata ba in duniya ta zo in ya tashi fada a cikin ta abin sai kai mamaki. Ba Najeriya ne kaɗai ba fa.
Haka duniyar yanzu ta zama. Wuraren dai Turawan ma da kake cewa suna discipline, to suna discipline a cikin ƙasarsu, amma a sauran dukiyar jama'a suna discipline? Ba su da shi. Iyaka a ƙasarsu ne. Wannan discipline ɗin ba su suke karantar da duniya ba. Wannan abubuwan na corruption su suka karantar, da duk wannan abubuwan na ɓannan su suka karantar da ka gani. Allah madaukin sarki ya kare mu. وعن عبد الله بن عمرو رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، من زن الله tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, na hadisin da Abdullahi dan Amr ya rawaita da gare shi, أنا محمد النبي الأمي, ni ne Muhammad sunana kenan, annabin nan wanda yake bai koyi karatun da na zo nake yi ba, koyan shi na yi a wurin wani daga cikin mutane ko aljanu ba. لا نبي بعدي, kuma bayana babu wani annabi. أوتيت جوامع الكلم, an bani ainihin wato abin da ya tattaro dukkan maganganu, ma'ana magana ta magana ce wacce take tana ɗaukan wato bayani mai tsawo, amma ni a taƙaice nake yin ta, an bani wannan. Wa khawatimahu, kuma an bani wato ƙwarewa ta iya summarizing na magana da abubuwan duk da ke rufe magana, an bani su. Wa ullimtu, kuma an koya mun khazanatan wato annar wa hamalatal arsh, kuma lalle ne an koyar da ni suwaye wa'annan masu tsaron wuta da kuma wa'annan da suke tsaron al'arshin Allah subhanahu wa ta'ala. Mun gane ai ko abin da yake faɗi kenan, ni tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Wani Ibn Umar, daga Ibn Umar yake cewa bu'ithu bayna yaday sa'a, ni ɗin nan kuma kar ku saki ku rudu, wato an aiko ni ne ana gab da tashin kiyama, haka aka aiko ni. Duk annabawan da su aka aiko su ba aiko su kusa da tashin kiyama ba, amma ni ne aka aiko ni gab da za a yi tashin kiyama, kaɗan yanzu ya rage. Shi yasa kaga yanzu duk muna ta matsawa ne kusa da kiyaman, ake ta matsawa. Wato duk somu somun zuwan dujal ne ma, abubuwan duk da ka gani na irin yadda ka ga rayuwa ta zama ɗin nan, na yadda duniya ta zame wuri ɗaya ɗin nan, da yadda tsadar rayuwa ɗin nan, shi yasa ka nemi taimakon Allah. Mutane yanzu da yawa wanda za a same su ta sanadiyan duniya za su lalace su kafurta, Allah kaɗai ya san yawansu. Shi yasa manzon Allah ya nan bayanin guguwa da yake yi, ya ce za a samu cewa mutum zai waye gari kafin yamma ya zama kafiri, in ya mutu ma ya mutu a kafiri kenan. Ko a samu mutum yau da yamman nan yana musulmi, amma kafin wayewan gari ya zama kafiri, in ma ya mutu cikin daren ya mutu a kafiri. Me dalili? Aka ce bi'u dinahu bi aradin min ad-dunya, dan yana sai da addinin shi da wata ƴar kadara ta duniya. Shine fitnatun fid dini kenan. Akwai mutanen da zaka cewa wato fitina, to fitina a addinin su ta same su. Kamar misalin da zan baku, akwai wani mutum babban malami ne a ƙasar Misira, amma wani irin fatawa da yake bayarwa, in ka ji shi zaka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malami ne na Ahlus sunna, mutumin kirki ne, amma san da ya lalace zo na ba da wasu irin fatawoyi malam. Kuma gashi malami ne babban shekh, ni na taba ganin shi da ido na, ya zauna da mata kansu ko dan kwali babu, ana ta tattauna kawai abubuwan rayuwa, ana tattauna abubuwan siyasa. Malami ne babban malamin duk da kake tunani, duk Najeriya babu malami irin shi. Amma gashi ya zo ya zauna kan shi ba hula, ya sa kot, ya cakare, ya zauna da mace nan kanta ba dan kwali, nan ma mace kai ba dan kwali, ana ta tattaunawa. Shine yake cewa, ya ce matan da suke aiki a jirgi, kamar yanzu dai duk wanda ya shiga Egypt Air, ai ka san irin yadda suke kutsawa cikin mutane ko? Kun san ana samo mata ne yan sirara dogaye, dan su kyawawa, su ake samowa, suna kutsawa cikin mutane, suna gyaggyara kaya na wannan. Ya ce hakan ya yi kyau don suna sa mutane farin ciki. Ka ji fa, wallahi na gaya ma, ya ce hakan ya yi kyau don suna sa mutane farin ciki da natsuwa. Wallahi na gaya maka. Ka gani?
Malam, har yana ce alam na.
To wannan ba mu sani, wannan ba mu sani ba. Babu wani mun medical doctor ne shi, medical doctor ne malamin nan ke faɗi da abubuwa iri-iri da kaɗan kenan daga cikin fatoyin shi ke faɗi. Ga yake yi.
To a farko ma da nan shi kan shi wannan shigan dan da aka ma da wani ya faɗi min, akwai wani yaro, dan ni na je har anguwan ne, anguwan da yake, na yi sallah ma a masallacin shi. To akwai wanda suke sayar da littafi, na siya littafi a wurin su, shi da yake ga mun sai ke cewa ai kai baka sani ba, wata ma da ya zo mana nan ma da coat ya zo mana. Na ce ba gaskiya a cikin wannan, ya za a yi ka ce zai sa coat? Sai ga ido na ya ganin mun ma ba ma dan shi ya ce ya sa coat kuma sai ya sa hula. To ni sai na gan shi ba ma hulan, kuma da mata kansa a buɗe ana tattaunawa, wanda kamata ya yi shi ya jima cewa ya zan yi ni ko TV nake kallo na ga irin suna kashe, ba in zo da ni ne zan zauna da su ba, a matsayin ya kai irin wannan. Domin duk malaman da kake tunanin akwai irin su a Saudiya, to yana tare shi daidai yake da irin su. Shi wannan malaman daidai yake da su, yana irin su Sheikh Fauzan, ilimin shi ya kai matsayin nasu. Amma kaga ga irin abun nan din, to fitina kenan cikin addini. Allah madaukin sarki ya kare mu, Allah ya tsare mu da tsarewar shi. Wato dan wurin kwana ne nake ta dan nema ne. Wa min riwayatin Ibn Wahab annahu sallallahu alaihi wa sallam qala, akwai riwaya ta Ibn Wahab mai tsira da amincin Allah subhanahu gare shi ya ce, qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, sal ya Muhammad, roƙa ya kai Muhammad. Fa qultu ma asalu ya Rabb, me zan roƙa ya Ubangiji na? Qala, sai Allah madaukakin sarki, kaga saboda san da yake ma annabi ya bashi dama yi roƙo. Shi kuma annabi sallallahu alaihi wasallama to yana so Allah ya koyar da shi, me zan roƙe ka ya Allah, tunda zaka amsa mun ne, me zan roƙe ka? Shine Allah yake ce mishi ittakhadhta, shine sai manzon Allah yake ce ma Allah subhanahu wa ta'ala, ittakhadhta Ibrahim khalila, a cikin manzanni ka riki Annabi Ibrahim a matsayin badaɗayi, ma'ana wanda ka fi so. Wa kallamta Musa taklima, kuma ka yi magana da Annabi Musa na kai tsaye ba tare da wato shamaki ba, ka yi magana da shi kai tsaye ya ji ka. Wastafaita Nuhan, kuma ka zaɓi Nuh. Wa ataita Sulaimana mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'dihi, kuma ka ba Annabi Sulaiman mulkin da babu wanda zai samu bayan ba shi. Bayan tafiyan Annabi Sulaiman, Allah bai ƙara ba da irin mulkin da ya ba Annabi Sulaiman ba a doron ƙasa, ma'ana babu wani mutum. A'taituka khairun min zalik, abin da na abin da ka ambata alheri. Ruwan Alkautsar. Waja'altu bihi fi jawfi sama, kuma na sanya tare da sunana ana kira tsakiyar sama. Waja'altul arda, sanya ƙasa kuma mai tsarki a gare ka kai da al'ummarka. Samu za ka yi sallah a doron ƙasa, kuma za ka yi taimama ka tsarkaka, ma'ana ka sa an baka dama na kai ibadan. Muke roƙo da ya ba mu ladan shi, wanda kuma muka yi kuskure muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana gafara baki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.